Allah Ta'ala ya ƙaddara rayuwa bai yi mutane iri ɗaya ba. Not all fingers are equal. Za ga yatsunka wani ya fi wani tsawo. To irin yadda Allah Ta'ala ya halicce su a haka, to haka Allah ya halicci mutane. Wane yana sama da wane, wane yana sama da wane, wane yana sama da wane, to sai a zo a haɗu sai a rayu tare. Domin kowa yana da role da zai iya play wajen ciyar da al'umma gaba. In dai yana akan fitra da Allah ya halicce shi da ita, sai fa in ya canza daga asalin halittarsa ya koma wani abu daban, to sai ga yana kashe mutane, yana jiwa mutane ciwo, yana raunata mutane, yana mutane sata, yana kidnapping. Wannan ba shine asalin abin da aka halicce shi akai. Asali an halicce shi ne don ya bautar Allah, kuma ya kasance yana da impact, wato yana da wani productivity shi kansa ga kansa da kuma sauran al'umma. Da haka babu wanda ya fi matsayi da daraja a wajen Allah sama da wanda yake taimakawa al'umma. Ya taimaka ma wannan, ya taimakawa na kusa, ya taimakawa na nesa. To wannan sakamakon da zai samu a ranar tashi alkiyama, wallahi da za ka tare masallaci baka irin wannan aikin nasa baka samu shi. Sai fa in kai ma ka haɗa biyun, wancan abin da yake yi kana yi, kuma kai ma ka tare masallaci. Sannan kuma a lokaci ɗaya shi kila bai tare masallaci ba. An gane? Amma yana zuwa ya tare, to shikenan kuma sai ya zo ya wuce ka. Kuma kowane ɗan adam, ba wai dole sai mai mulki ko mai sarauta ko mai dukiya ba ne. Kowane ɗan adam zai iya zama mai amfani ga al'umma. Kowane ɗan adam. Kai ne kana tafiya sai wani ya tsayar da kai ya tambaye ka, da Allah ina waje kaza, sai ka ce masa okay, ai kaza kaza ne. Alkhairi ne, lada zaka samu. Yana ƙoƙarin cike wani abu sai ya tambaye ka, da Allah kaza, sai ka nuna masa, lada za a rubuta maka. Yana ƙoƙarin ɗaukar wani abu ya ɗora a kan dabbarsa ko a saman kansa, kaga yana buƙatar taimako, ka taimaka masa, lada za a baka. Duk wani abin da yake taimako ne ga ɗan adamtaka, to wannan abin yana zama lada. Ma damar ka tsarkake niyya, sai fa in kai ne da wata manufa, kana you are waiting for return, to wannan kuma is something different. Amma ma damar ka yi kana mai nufatar Allah, to kai ko sakamakonka a wajen Allah na musamman ne, na daban ne. To amma kuma abin da muka rasa kenan a cikin al'umma, ko mu ce abin da ya ƙaranci kenan a cikin al'umma, taimakon juna, agazawa juna, abin da ya ƙaranci kenan. Ba ma wai kai da kake kuna sallah masallaci ɗaya ba, ko kuna makaranta ɗaya, ko kuna kaza kuna kaza, ƴan uwan shi ma ba su samu taimakon shi ba yadda ya kamata, to ballantana kai ka sa rai in dai ba karambani ba, ko ba haka ba? Da haka sai ga mutumin da ya kamata a ce an taimaka mawa, taimakon ya gagara da sauransu. Allah Ta'ala ka yaye mana. So irin wa'innan su ne koyarwa ta musulunci, kuma su ne koyarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gagari duniya. Ya gagari duniya. Saboda wani abu ne wanda dama haka ya kamata ɗan adam ya kasance. Idan har dabbobi za su rinka taimakawa junansu, to ta ya ɗan adam da yake da hankali ba zai taimakawa ɗan uwansa ba? Taya? To amma sai muka waye gari, madadin mu taimaka ma juna, sai dai kuma na sama su toshe na ƙasa. Kuma su ma fa na ƙasan azzalumai ne fa. Su kansu in suka samu dama cutar za su. Domin yanzu in ka ce kawo mutum 10, duk cikin mutum 10 in kai mu'amala da 10, takwas sai sun cuce ka, ko bakwai. Masu ƙaramin ƙarfin talakawa da in kai mu'amala da mutum 10, to da wuya ka samu guda uku wa'inda za su riƙe maka amana tsakani da Allah, ko masu ƙaramin ƙarfin. Ashe kaga su ma ɗin ba a bar su a baya ba. Tara ce ke dukan 10.
Wani abokinmu yake cewa masu kuɗi sun rasa talakawa da za su yi mu'amala da su, su kuma talakawa sun rasa masu kuɗi da za su yi mu'amala da su. Domin tsoron tsoro ake ji, tsoron tsoro ake ji. Amma an ba haka ba, yanzu ka kalli halin da ake ciki a ƙasar nan, kai ka san ka ce wai ba kuɗi, ba ka dai da su kawai. Amma akwai masu kuɗi, kai dai ne baka da su. Akwai wanda ko a jikinsa bai ma san ana wata matsala ba. To amma za ka tambaye shi, shi kan shi bai san adadin abin da ya mallaka ba, amma mutum nawa ya sama ma wata hanya ta rayuwa,